Tatsuniyar wata kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Zainab. Ita ɗin ta kasance son kowa ƙin wanda ya rasa, wanda wasu sun yi imani da cewa wannan labari ya faru a gaske, sai dai kuma mu mun maida muku shi a matsayin tatsuniya. Wannan labari yana da matuƙar ban al'ajabi. Kada ka manta, don Allah muna da buƙatar ka danna mana subscribe ta yadda za mu dinga sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, da akwai wata kyakkyawar budurwa wacce ake kira da Zainab, tana zaune a cikin wata unguwa wacce ake kira da Ɗorayi. Zainab ta kasance son kowa ƙin wanda ya rasa saboda tsabar kyan da Allah ya mata. Sai dai amma Zainab tana da wata ɗabi'a guda ɗaya, ita ce kwalta. Wato ta kasance ita ɗin 'yar bariki ce lamba ɗaya, haka zalika ta tsani aure. Duk lokacin da mahaifiyarta ta ɓullo mata da maganar aure, sai ta nuna ita ba ta so. Sannan kuma ba wai mazajen ne babu ba, akwai mabuƙata wanda suke zuwa neman aurenta. Kowa kuma duk wanda zai zo da gaske yake, amma sai ta janye ta nuna ita sam ba ta buƙatar wannan aure. Amma rayuwa ta mata juyin kyanwa. Zainab tun tana rashin jinta a cikin gari, har abin ya kai ya kawo ta fara ɗora shi a social media. Mutane da dama suka santa, kowa ya san halinta. Zainab ta kasance ba ta da kunya ko kaɗan. Idan har ka taɓo ta, to tabbas sai ta ma rashin kunya. Haka zalika kuma yawon bariki da daddare, ba ma ta kwana a gida. Mahaifinta abin ya mai ciwo sosai ganin cewa yanda yake ƙoƙarin ba ta tarbiyya, amma ita kuma ba ta karɓa. Hakan ya sa ya kamu da ciwon zuciya sakamakon cewa ita kaɗai ce ‘yarsa. Daga ƙarshe dai ita ce ajalin mutuwarsa saboda ciwonta da tunaninta ya kamu da wannan ciwon zuciyar har ya faɗi ya mutu. Mahaifiyarta ta ji ba daɗi sosai, ita ma abin ya so ya affecting ɗinta domin ya so ita ma ya taɓa mata zuciya, amma sai take ɗan rage abin da take yi. Hakan ya sa mahaifiyarta take ɗan jin daɗi, amma kuma tana nunawa ne kamar ta rage, sai dai fa ba ta jin magana. Yanzu iskancin nata ma ya koma social media. Idan har mutane suka nemi bidiyo takan yi musu saboda su turo mata kuɗi, sai ta yi musu bidiyo ba tare da ta sa kaya ba. Abin in ka gani dai ba shi da daɗin cewa ko kaɗan. Dama an ce idan har duniya tana ma daɗi, to tabbas wataran sai ta daina ma daɗi. Ta kai ta kawo Zainab ta manyanta sosai, kaf ƙawayenta sun yi aure, daga mai 'ya'ya biyu sai mai 'ya'ya uku, wata ma 'ya'yanta huɗu. Zainab kuma daga bisani take buƙatar yin auren. Ita a tunaninta duk wanda ta ce za ta aura zai yarda, ba ta san cewa babu wani wanda zai aure ta ba, kowa ya riga da ya san halinta. Burin mutum shine ya zaɓa wa 'ya'yansa uwa ta gari. Zainab fa duk wanda ta a cikin samarinta ta yi wa maganar aure sai ya zame. Zainab take mamaki ya aka yi haka ta faru da da ake neman ta ake rububinta. Sai wata ƙawarta ta zaunar da ita ta faɗa mata cewa a lokacin ai ke ɗin Zainab ɗin da muka sani ce, kina da kyau, haka zalika kuma ba ruwanki da harkar bariki. Amma yanzu ɗaiɗaiku ne a cikin samarin layin nan wanda bai san halinki ba, ke ko da ko ta unguwar aka zo neman aurenki dole kin san munafukai sai sun faɗi halinki. Saboda haka gaskiya ina mai baki shawara ki yi haƙuri, amma gaskiya ba za ki samu auruwa ba. Daga ƙarshe Zainab tana ƙoƙarin yadda za a yi ta fito da mijin da za ta aura, bidiyon ta ya fita a social media yayin da take nuna wani matsayin tsiraicinta. Bidiyon ta ya yaɗu kaf, kowa ya san ta, abin ya dame ta sosai saboda ta yi nadama abin da ta aikata a baya. Gashi shi kuma wani gaye yana ƙoƙarin ya zo zai aure ta, da ya ga wannan bidiyo kuma 'yan unguwa suka ba shi labarin halinta, hakan ya sa ya ji ba daɗi sosai. Mahaifiyar Zainab ta kasance dama tana da maza guda uku, sannan kuma da wata budurwa wacce bata ƙarasa girma ba, 'yar kimanin shekara 14. Ita amma an tsaya sosai a kanta, an ba ta tarbiyya, an ba ta kulawa. Ita kuma Zainab abin ya dame ta, ya mata ciwo har ta kamu da ciwon HIV. Ta yi magani sosai tun tana yi da kuɗaɗenta har kuɗaɗenta suka ƙare. Daga ƙarshe dai ta sha wahala. Ta gane cewa duniya makaranta ce, duk da cewa ta tuba kuma ta yi nadama abin da ta aikata, amma ina, ta sha wahala sosai, ta rame, ta zuƙe, ta fige. Wata rana aka wayi gari ta rasu. Iyayen su Zainab babu wani wanda ya damu da mutuwarta, amma a cikin zuciyar mahaifiyarta ta ji ba daɗi sakamakon ta yi rashin ‘ya. Amma haka ta yi haƙuri ta ɗauki ƙaddara. Ƙarshen labarin Zainab kenan. Ba mun sa suna ba ne don mu ci zarafin wata. A'a, labari ne ya zo a haka. Kuma kada ku manta da subscribe domin samun daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura.